Goma na.
Kai, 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 kai! Wannan wurin na alfarma ne.
Ai ina gaya ma, hajiyan nan ina tunanin kamar dan ni ta kama gidan nan. Guest house ɗinta ne, daga ni sai ita. In tana buƙata na, she just call me, mu haɗu.
Gaskiya ka yi dace. Kaga matata, sai in za ta karɓi kuɗi wurina shine fa nake ganin murmushinta. Sai mai kwana 3 ba mu haɗu da ita ba. Tana sama, ni ina ƙasa. Abu dai na aure, wai a ce ina jin daɗin aure, babu.
Wato abin da na fahimta da wasu matan ko kamar fa ba su cika ba mu hakkin aure muhimmanci ba, amma na waje za ga yadda suke kulawa da maza, a lallashe ka. Hajiyan nan in dai kuɗi ne, da na ce ina buƙatar 50,000, sai dai in ga 100,000.
Gashi na gani, gashi kalli wannan tamfatsetsen gida da hajiyanka ta kama maka.
I'm telling you.
To ai kaga, to ni wannan ne ma kaga ya kamata a ce na samu.
Kawai kawai in na mata magana za ta fahimta.
Sai in dinga zuwa ni ma yana dan
Ka dan samu wata kwaila kawai, tun da kai ba kuɗin ne kake buƙata ba.
Wallahi.
Tun da kaga kai ba matsalan kuɗi ne da kai ba.
Gaskiya.
Kawai dai ka dan samu nishaɗi. Bari in ta fito zan mata bayani yadda kawai in kana dan buƙatan entertainment ka zo da kayanka.
Abin da zai yi daidai kenan.
Baby.
Hajiya.
Ka santa ne?
Matata ce fa.
Inna a'ina kalkausa. Me gadi!
Ba inda zaka.